Bismillahir Rahmanir Rahim. Masha Allah, kamanceceniyar Alƙur'ani, ma'ana kama da junan Alƙur'ani. Al'ada Alƙur'ani ne kama da juna, ka ji karatu kwabo da kwabo irin na can, haka na can ka ji shi kwabo da kwabo irin na can, sai dai kawai abu ɗaya biyu shine ya shiga ya canza abu. To taken karatun kenan, kamanceceniyar Alƙur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa alihi sadatina al-mutahharin wa sahbihi al-ghurri al-mayamin wa jami'i tabi'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina taya mu murna ƙwarai a bisa ƙirƙirar wannan zaure sabo fil, a inda za mu ci gaba da gabatar ma da 'yan uwa ainihin kamanceceniyar Alƙur'ani, ma'ana ayoyi masu kama da juna, ayoyi masu kama da juna. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, muna fata wannan zai zama taimako cikakke cikin ƙaruwar fahimtar Alƙur'ani ga ma'abocin Alƙur'ani. Kuma muna fata insha Allah Tabaraka wa ta'ala ma'abocin Alƙur'ani zai samu dama ta ƙarin dandake Alƙur'ani da samun ta haƙiƙi cikin ayoyinsa masu rikici. Dama sau da yawa kusan kamanceceniya ta Alƙur'ani shine babban abin da ya wahaltar da mai karatun Alƙur'ani. To insha Allah muna fata wannan zaure zai sama wa mai karatun Alƙur'ani samun sauƙi na kamanceceniya, ka gane can ga yanda yake, can ga yanda yake. Da ka zo kawai sai dai kawai ka bi ka wuce. Musamman ma wajen karatun Alƙur'ani, wajen tilawa, ba za ka ɗauki karatun can ka dawo da shi nan ba, ba za ka ɗauki na nan ka mai da shi can ba. Insha Allah ta'ala za ka bar kowane karatu a mahallinsa yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye mana shi. Haka kuma wajen rubutu, za ka yi satu mai kyau, za ka yi rubutu a takarda mai ban sha'awa cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sanya abin da za mu gabatar gare ku ya zama mai amfani gare mu baki ɗaya a duniyarmu da kuma lahiranmu, a dalilin falala Allah da rahamarsa da karamcinsa. Allah ya albarka gare ni da ku baki ɗaya a dalilin Alƙur'ani. To alhamdulillah, bayan wannan za mu fara da Suratul Baqara, sura ta biyu a cikin Alƙur'ani. A Baƙara ta ce, wadkhulul baba sujjadan wa qulu hitta. Wadkhulul baba sujjadan wa qulu hitta. Duk makarancin Alƙur'ani ya san haka Baƙara ta zo da shi. Wadkhulul baba sujjadan wa qulu hittatun. To muna da makamancin wannan karatun kwabo da kwabo a wata sura ta daban, sai dai an ɗan samu khilafa, an ɗan samu saɓani kaɗan. Wace sura ce ta zo da karatu makamancin wannan? Ita ce Suratul Araf, ita ce surar da ta zo da saɓanin wannan, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, wa qulu hittatu wadkhulul baba sujjada. An samu taqdim ne da ta'khir. Wa qulu hittatun shi aka gabatar a nan, wadkhulul baba sujjadan shi aka jinkirtas, shine ya zo daga baya a nan Suratul Araf. A Baƙara kau akasin haka ne, ma'ana inda aka jinkirta shi aka gabatar, inda aka gabatar shi aka jinkintar. To ire-iren dai waɗannan saɓane-saɓane a cikin Alƙur'ani mai girma suna da ɗan dama rututu, suna da yawa, suna da yawa insha Allah. Amma dai sannu kwana tashi, kwana tashi, kwana tashi, insha Allah Tabaraka wa ta'ala za a ci gaba da fito da su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, domin sauƙaƙewa ga ainihin ma'abocin Alƙur'ani. Duk da dai da 'yan baiwa wanda ba sa jiran wannan, da yawa ba sa jiran wannan. Allah ya sare da an zo karatu kawai yanda aka haddace ayoyin haka aka haddace kamanceceniyar. To Allah ya sanya mu cikin ahalin wannan taisiri saboda arzikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana daga wannan irin abin da ya zo cikin Suratul Baqara dai din kuma, Cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Duk makarancin Alƙur'ani ya san da wannan karatun a cikin Suratul Baqara. Ma'ana innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Amma Suratu Yasin sai ta zo da akasin haka, ko in ce sai ta zo da irin wannan karatu, amma sai ta ƙara wawu, ta ƙara wawu, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim. Insha Allah sai haɗuwa ta gaba za a ji kuma abin da zai biyo bayan wannan darasi. Wannan darasi na farko, Allah ya albarkace mu da mu da ku baki ɗaya a dalilinsa. Allah ya sanya mu cikin ahalin samun taisiri, ma'ana sauƙaƙe Alƙur'ani. Allah ya tabbatar mana da shi, ya sauƙaƙe mana shi, ya sanya mu cikin inuwar Alƙur'ani, albarkacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wa ila halaqatin ukhra insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.